Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne akan ƙarin ni'ima da zogale zalla kawai. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kamar yadda muka faɗa muku, yau mun zo da maganin ni'ima. Da farko za mu fara ba da wannan fi sabilillahi. Ki samu ɗanyen dabino wanda ya fara nuna ki dinga ci, shi ma yana ƙara ni'ima. Sai wanda za a yi da 'ya'yan zogale. Ki samu 'ya'yan zogale, ki ɓare su su bushe, ki haɗa da dabino ki daka kina sa wa nono kina sha. Bari in ƙara maimaita, ki samu 'ya'yan zogale ki ɓare su su bushe, ki haɗa da dabino ki daka kina sawa a nono kina sha. Sai na gaba kuma ki samu farar shinkafa ki wanke ta ta bushe, sai ki daka ta ki haɗa da garin 'ya'yan zogale ki gauraya ki ringa sawa a nono ko madara, shi ma kina sha. Ki samu farar shinkafa ko ki wanke ta ta bushe, sai ki daka ta ki haɗa da garin 'ya'yan zogale ki gauraye ki ringa sawa a nono ko madara kina sha. Sai zaitun. Macen da take fama da bushewar gaba tana shan man zaitun cokali 2 tana shafawa a farjinta sau 2 a rana. Sai kuma ganyen idon zakara, ki sa shi ki haɗa da dabino ki dinga zubawa a madara, ruwa ko nono kina sha. Jama'a, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.